أما بعد، فيقول المصنف رحمنا الله وإياه: المخلوق إذا خفته
يخرج العارف.
يخرج العارف من الدنيا ولم يقض وطره من شيئين: بكاؤه على نفسه وثناؤه على ربه. المخلوق إذا خفته استوحشت منه وهربت منه، والرب تعالى إذا خفته أنست به وقربت إليه.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin BUK, jami'ar BUK da ke nan Kano. A wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau muna 22 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma ya zo daidai da 18 ga watan 6 miladiya ta 2025, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al'allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 58 a wannan littafi wanda ya ƙunshi fa'idoji mabambanta waɗanda suka shafi addini da rayuwa. Kamar yadda muka sani a karatunmu na ƙarshe, muna kan wannan gaba da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya ɗauko maganar wani daga cikin magabata wanda ake cewa Yahya ibn Mu'az ar-Razi rahimahullahu ta'ala, wanda yake cewa yakhruju al-'arifu min ad-dunya wa lam yaqdi watarahu min shay'ain. Masanin Allah yana fita ya bar duniya, wato ya koma ga Allah, bai gama biyan buƙatarsa ba ta abubuwa biyu: buka'uhu ala nafsihi, yi wa kansa kuka, wa thana'uhu ala rabbihi, da yabansa ga ubangijinsa. A karatun da ya gabata, inda muka fara sharhin wannan magana ta shi wannan babban malami, mun fara magana akan menene al'arifu, wane ne ake kira al'arifu, masanin Allah, da muka faɗi wasu sifofi daga cikin sifofin mutumin da za a sifanta shi da cewa al'arifu ne. In aka ce al'arifu, mun ce ya sha bamban da al'alimu. Al'alimu wanda yake da ilimi, amma ba dole ne ya zamanto mai aiki da iliminsa ba. Yana iya yiwa zama mai aiki da iliminsa, yana iya zama kuma ga ilimin amma ba aiki da shi. Amma wanda aka sifanta shi da al'arifu shine wanda ya san Allah kuma yake tsoronsa, kuma yake aiki da abin da ya sani, saninsa da ubangijinsa yake ƙara masa taƙawa, yake ƙara masa tsoron Allah. Wannan shi ake cewa al'arifu. Sifar da muka faɗa ta ƙarshe ita ce sifar san Allah subhanahu wata'ala gwargwadon yadda ya san kansa, gwargwadon yadda ya san Allah subhanahu wata'ala, gwargwadon yadda saninsa ga ubangijinsa yake, gwargwadon yadda kuma sansa ga ubangijinsa yake. Domin bawa yana samun soyayyar Ubangiji ne a zuciyarsa daga ta hanyar hango ni'imomin da Allah ya masa. Yayin da bawa yake tsinkayo ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya kewaye shi da su, ya lulluɓe shi da su, to wannan tsinkaye zai ƙara sa masa san Allah subhanahu wata'ala. To wanda yake masanin Allah subhanahu wata'ala yana ganin dukkan wani abu nashi, dukkan wani abu da yake faranta masa Ko yake buƙata, yake jin daɗinsa, yana ɗaukansa daga cikin ni'imomin Allah ne. Don haka kuma wannan yana ƙara masa san Allah a cikin zuciyarsa. Sannan yana daga cikin sifofin wanda yake al'arifu, wanda yake masanin Allah, baya barin wani abu ya shagaltar da shi ga barin Ubangijinsa. Ko me yake yi, to hankalinsa da zuciyarsa da tunaninsa yana kan Ubangijinsa ne subhanahu wata'ala. Shine adamul ishtighali bi ghairillah, baya shagala da wani Allah. Wani daga cikin magabata yana cewa la yakunu al'arifu arifan hatta law utiya mulka Sulaiman lam yushghilhu 'an Allah tarfata 'ayn. Ba zai zama masanin Allah ba, mutum ba zai zama masanin Allah ba sai ya zanto ko da an bashi kwatankwacin mulkin Annabi Sulaiman, shine ƙarshen samun jin daɗin duniya kenan. Ba mutum kwatankwacin mulkin Annabi Sulaiman, ba wai yana mallakar iya mutane ba, har da aljanu, har da tsuntsaye da dabbobi da ƙwari, komai ya zanto ƙarƙashinsa, ƙarƙashin ikonsa. Ce to amma duk da haka ba zai shagaltar da shi ga barin Allah ba. To wannan ba yana nufin ba zai shagala da komai ba ne, tunda wanda za a ba shi abin da yake bai kai wannan ba ma zai iya shagaltar da shi, zai iya shagala da shi. To amma abin da ake nufi shagala ga barin Allah subhanahu wata'ala shine ka nutsu, ka tsunduma cikin abin da baka tuna Allah kwata-kwata sai wannan abin. Wannan shine al-ishghalu anillah. Amma dan ka shagala da wani abin da zai ƙara taimaka maka wajen bautar Allah subhanahu wata'ala, wannan baya daga cikin abin da ake suka. Mutum ya shagala da kasuwancinsa da neman halal wanda zai ciyar da kansa, ciyar da iyalinsa, ya taimaka wa ‘yan uwansa, ya taimaka wa musulmi, ya taimaka wa addininsa. Wannan ya shagala da bi ghairillahi ne lillah, hada ishghalun bi ghairillahi lillah. Ka shagala da wani abu ba Allah ba amma domin Allah. Mutumin da zai shagala da littafansa na karatu domin ya yi ilimi, ya yi aiki da iliminsa, ya kuma sanar da waɗanda ba su sani ba. Kaga shagala ne da wani abu ba Allah ba amma kuma dan Allah. To wannan ba shi ake magana ba. Mutumin da zai shagala anillah shi ne gaba ɗaya wani abu zai ɗauki hankalinsa, baya tunanin komai sai wannan abu. Ba ma zai so ka masa wata magana ba ta wannan abun ba. Ka masa maganar Allah to zai ji kamar ka watsa masa wuta a fuska. To wannan ba zai taɓa zama cikin wannan tawaga ba ta waɗanda suka san Allah. Wanda ya san Allah komai nashi yana allaka shi ne da Ubangijinsa. Ahtasibu naumati kama ahtasibu qaumati. Ina neman ladan baccin da nake yi kamar yadda nake neman ladan tsayuwar dare. Yadda nake neman lada a tsayuwar dare, haka nake neman lada a baccin da nake yi. Sannan tushen sanin Allah subhanahu wa ta'ala shine sanin sifofinsa. Kamar da aka tambayi Abdullahi ibn al-Mubarak, ake cewa bima ta'rifu, bima na'rifu rabbana, da me za mu san Ubangijinmu? Sai ya ce bi annahu fawqa samawatihi ala arshihi ba'inun min khalqihi. Bi annahu fawqa samawatihi, za mu san shi da cewa shi yana sama, saman sammansa, yana saman sammansa, sannan a bisa al'arshinsa, sannan ba yana rabe da halittunsa, wato ba yana gauraye da su ba. Wannan shine aslul ma'rifa, kamar da Ibn al-Qayyim yake faɗa. Wannan shine aslul ma'rifa, ka san Allah subhanahu wata'ala da sifofinsa da ya sifanta kansa da su a cikin littafinsa mai girma, kuma annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da su a cikin hadisansa ingantattu. Ka tabbatar masa da waɗannan sifofi kamar yadda suke, ba tare da tawili ba, ba kuma tare da tashbihi ba, wato kwatance, ba tare da ta'tili ba, wato kada ka rushe ma'anoninsu. An tambayi Al-Junayd ibn Muhammad rahimahullahu ta'ala anil arifi, Cewa menene, wane ne al'arif, wanda ya san Allah? Sai ya ce launul ma'i launu ina'ihi, wato launin ruwa launin ƙoƙonsa, wato yadda launin ƙoƙo yake haka launin ruwa yake. Duk abin da ka zuba ruwa a cikinsa, to ruwan yana ɗaukan kalar wannan abin da ka zuba ruwan a cikinsa. Wannan magana kamar da Ibn Qayyim alaihi rahmatullah a cikin Madarijus Salikin yayi sharhinta, ce yana nuni ne zuwa ga cewa, wato yana nuni ne zuwa ga haqiqatul ubudiyya, haƙiƙanin zaman bawa bawan Allah. Wato yana kasancewa a cikin kowane yanayi na bautar Allah, cikin kowace sifa ta bautar Allah, to zaka same shi da wannan sifa. Wato zaka same shi in yana cikin masu ƙiyamun laili, shi ma mai ƙiyamun laili ne. In yana cikin masu azumin nafila, shi ma mai azumin nafila ne. In yana cikin masu yaƙi fi sabilillah, shi ma mai yaƙi ne fi sabilillah. In yana cikin masu sadaka, shi ma mai sadaka ne. Saboda haka duk wani aiki na alkhairi zaka samu yana da kaso, yana da rabo a cikinsa. Ce to wannan shine abin da yake nufi launul ina'i, launul ma'i launu ina'ihi. Wato duk a inda yake cikin wasu masu bautar Allah subhanahu wata'ala ko masu wata sifa ta da'a ga Allah subhanahu wata'ala, zaka same shi shi ma ya sifantu da irin wannan sifa gwargwadon ikonsa. To wannan shi yake nuna cewa shi wannan bawa ne na Allah subhanahu wata'ala, a dukkan kowane yanayi yana tsantsanta ubudiyarsa ne ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai, baya canza bautarsa zuwa ga wani Allah. To wannan ita kanta sifa ce daga cikin sifofin wanda yake al'arifu billah, mutumin da ya san Allah. Zunnun al-Misri, ɗaya daga cikin masu bautar Allah, yana cewa alamatul arifi thalatha: la yatgha nuru ma'rifatihi Nura wara'ihi, ولا يعتقد باطنا من العلم ينقض عليه ظاهرا وظاهره، ولا يحمله وتحمله كثرة نعم الله على هتك أستار محارم الله. Ce mutumin da ya san Allah yana da alamomi guda uku. La yatgha nuru ma'rifatihi Nura wara'ihi, hasken saninsa ga Allah baya kere hasken tsantseninsa. Abinda yake nufi a nan shine wato saninsa ga Ubangiji subhanahu wata'ala da hukunce-hukuncen Allah subhanahu wata'ala ba zai hana masa tsantseni ba. Saboda akwai waɗanda suke ganin cewa idan mutum yana da ilimi na sanin Allah sosai, to zai daina tsantsenin wasu abubuwa, domin zai riƙa hararo komai da ƙaddara ce, komai ƙaddarar Ubangiji ce. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ƙaddara wannan, shi ba zai faɗa da ƙaddarar Allah ba. Cewa man Arafa al-haqiqata azara al-khaliqata, wanda wannan magana ce mara kyau, cewa al-arifu la yunkiru munkaran. In ya gama abin ƙi ba zai yi inkarinsa ba, saboda ya san cewa al-khaliqatu kulluha fi qabdati al-qadar, suna hannun kaddara ne. Saboda haka duk abin da mutane suke yi zai musu uzuri. To wannan ba daidai ba ne. Kaddara, sanin kaddara baya hana ayi umarni da kyakkyawan abu, a hana mummuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sanar da bayi komai da ya shafi kaddara, ba wanda ya kai shi sanin kaddara, amma shine shugaban masu umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Allah ya yabi wannan al'umma, ya fifita ta akan kowace al'umma da sifa ta umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Saboda haka kasancewar mutum ya san Allah, ya san kaddara, ba shi zai hana shi kuma ya hana mutane aikata laifuka ba. Idan kuwa har ya ɗauki wannan aƙida ta cewa sanin ƙaddara za ta sa ka yi shiru, ka yi gum yayin da ake aikata laifi, to har kafirci ma ba za ka hana ba. Saboda haka ba za ka taɓa hana wato wanzuwar kafirci ba, ko kuma kawar da kafirci, ko wa'azi akan a daina kafirci, ba za ka yi ba. Tunda komai da ka sani Allah ya halicce shi da kaddara, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Saboda haka babu abin da kenan za a hana. To wannan aqida za ta nuna rashin amfanin aiko da annabawa kenan. Tunda me suka zo su yi? Mubashirin wa munzirin. Rusulan mubashirin wa munzirin, sun zo su yi bishara ne, su yi kuma gargaɗi. Saboda haka kasancewar mutum ya san Allah ba shi yake nuna cewa kuma ba zai tsantseni ba. Akwai waɗanda suna ganin idan ilimin su yayi ilimi, to kowane abu suke yi za su samo masa, za su yi masa wato gurbi, za su samo masa wata hujja da za ta sa su ci gaba da yin abin. Da wani alama ce ta cewa ilimin da suke da shi ba ilimi ne na tsoron Allah ba. Ilimin tsoron Allah kullum ƙara maka wara'u yake da tsantseni da ƙoƙarin kaucewa dukkan wani abin da yake tattare da shubha, ba ka so ka faɗa cikinsa ba. Wani taka shubahat faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wanda duk ya guji abin da yake da shubha, to ya kuɓuta da addininsa, ya kuɓuta da mutuncinsa. Sannan ba zai ƙudirce wani abu na ilimi ba wanda ya saba wa abin da yake hukunci na zahiri. Domin akwai waɗanda suke ganin cewa Allah subhanahu wata'ala zai iya ɗarsa musu wani abu a cikin zuciyarsu na ilimi, abin da suke kira alwajdu ko azzauqu ko alkashfu, ya iya samun wani ilimi wanda ba a littafi yake ba, amma kuma ya saba wa abin da yake cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in aka yi masa magana sai ce wannan wani abu ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa fatahi da shi, ya ɗarsa masa shi a ransa, baya waiwaye zuwa ga Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ba za ka samu masanin Allah na gaske wanda yake haka ba. Sannan yawan ni'imar da Allah zai masa ba za ta kai shi ga keta alfarmar Ubangiji ba ko kutsawa cikin abubuwan da Allah ya haramta. Da yawa wasu ni'ima tana sa su su kaucewa hanya, musamman ma wajen sarrafa abin da Allah ya ba su na ni'ima. Wasu da Allah ya ba su dukiya, dukiyar nan sai ta sa su ɗagawa, su kuma suka sanya dukiyarsu inda bai dace ba, su riƙa facaka da ita, suna rabawa waɗanda suke masu saɓan Allah cikin saɓan Allah. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yana ɗagawa dan wai ganin ya wadata ko ya samu wadata. To wanda ya san Allah, kowane irin abu Allah zai bashi na dukiya, wannan ba za ta sa masa ɗagawa ba, ba za ta sa masa girman kai ba, ba za ta sa shi ya riƙa keta wato hurumin Ubangiji ba, ba za ta sa ya riƙa keta dokokin Ubangiji ba. To wannan ita ce alamar mutumin da ya san Allah sani na gaskiya. Ana cewa wato daga cikin maganganun Shaqiq ibn Ibrahim al-Balkhi, ɗaya daga cikin magabata masu ibada da zuhudu, wa ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara da yaƙi fi sabilillah, wato al-jihad fi sabilillah, al-ghazw fi sabilillah. Cikin maganganunsa yana cewa mujalasatul arifi tad'u min sittin ila sittin, yadda yake a Hilyatul Awliya min khamsin ila khamsin. Wato zama da wanda ya san Allah zai ja mutum, zai raba mutum daga abu biyar zuwa abu biyar, ko daga abu shida zuwa abu shida. Zai raba shi min al-ghaflati, yad'uhu min al-ghaflati ila dhikrillah. Zai raba shi da gafala da rabkanwa, ya mai da shi zuwa ga ambatan Allah. Wa min ar-raghbati fi ad-dunya ila ar-raghbati fi al-akhirah. Zai janye shi daga kwaɗayin duniya zuwa ga kwaɗayin lahira. Sannan wa min al-kibari ila at-tawadu, zai raba shi da girman kai ya ja shi zuwa ga tawalu'u. Sannan wa min su'i tawiyati ila nasihati, zai raba shi daga mummunan ƙudiri da mummunan wato ƙulli zuwa ga nasiha, wato kyakkyawan ƙudiri. Sannan zai raba shi min ash-shakki ila al-yaqini wa min ar-riya'i ila al-ikhlas.
Zai raba shi daga shakka zuwa yaƙini, zai raba shi daga kokonto ya kai shi zuwa ga sakankancewa da samun yaƙini, sannan ya raba shi daga riya zuwa ikhlasi. Duk wannan sifofi ne na waɗanda suke masu tsoron Allah subhanahu wata'ala. To shine a nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya ɗauko wannan magana ta Yahya ibn Mu'az Ar-Razi, inda yake cewa yakhruju al-arifu min ad-dunya, wanda ya san Allah yakan far duniya, walam yaqdi watarahu min sha'aini, bai gama biyan buƙatarsa daga abu biyu ba. Ce buka'uhu ala nafsihi, kuka ga kansa, mutum ya riƙa yi wa kansa kuka. Al-insan yabki ala nafsihi bisababi mushahadatihi aibi nafsihi, yayin da mutum ya tsinkayi aibin kansa, wato gazawarsa da laifukansa, to dole zai yi wa kansa kuka. Ba wai zai yi wa kansa, ba wai zai yi kuka ba ne saboda ya rasa wani abin duniya, saboda wani ya cuce shi, saboda an hana shi wani abin da yake so, saboda bai samu abin da yake so ba, wanda ya sa shi koke-koke. A kukan da yake yi shine abin da yake gani tattare da shi kansa na aibi, na nakasa, na gazawa, na saɓan Allah, na kasa yi wa Allah subhanahu wata'ala abin da ya neme shi da ya aikata yadda ya kamata. Yana ga gazawarsa, kasawarsa, aibinsa, nakasarsa, wanda shi yake sa shi kuka. Wanda duk ba zai iya gano laifin kansa ba, to ba zai iya kawar da laifin da yake cikinsa ba. Wanda duk ba zai iya gano laifin da yake tattare da shi ba, to ba zai iya rabuwa da wannan laifin ba, saboda bai ma gan shi ba, ballantana ya yi ƙoƙarin raba kansa da shi. Matakin farko shine ya yarda cewa yana da aibi, yana da nakasa, yana da gazawa, yana da abin da yake buƙatar ya magance. To wannan shi zai sa ya tashi ya nemi maganin abu. Amma wanda yake ganin kansa fes-fes, baya ganin kansa da wani laifi da wata illa, to kullum haka zai ci gaba da zama cikin dattinsa. Saboda haka idan tala al-insan ala nafsihi maqata nafsahu fi jambillah, duk sanda mutum zai tsaya ga aibin kansa, to shi da kansa zai riƙa yin fushi da kansa cikin haƙƙin Allah. Zai ga cewa a matsayinsa na bawan Allah, halittar Allah, wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa komai, ya hore masa dukkan wasu buƙatunsa na ɗan adam, ya ba shi ni'imomi da yake rayuwa a cikinsu sama da ƙasa, ya riƙa ganin kansa cewa bai tsaya da haƙƙin Allah yadda ya dace ba. Wannan zai sa ya ji haushin kansa kafin ya ji haushin wani. Kuma ko da zai ji haushin wasu ya tsane su saboda saɓon Allah da suke yi, to in ya waiwayo kansa sai ya fi jin haushin kansa sama da kowa. Imam Ahmad ya ruwaito cikin Kitabun Zuhud daga Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu yake cewa la yafqahu ar-rajulu kull al-fiqh hatta yamquta an-nasa fi janbillah thumma yarji'u ila nafsihi fayakunu laha ashadda maqta. La yafqahu ar-rajulu hatta yamquta an-nasa fi janbillah thumma yarji'u ila nafsihi fayakuna laha ashadda maqta. Mutum ba zai zama masani ba yadda ya dace a ce da shi masani wanda ya san addininsa, har sai ya yi fushi da mutane saboda shiga haƙƙin Allah. Wato ya dubi abin da mutane suke yi na shiga haƙƙin Allah, ya yi fushi akan wannan, sannan ya dawo kansa kuma ya yi fushi da kansa fiye da yadda yake fushi da wasu. Wannan shi ne wanda yake da ilimi na gaskiya, wanda ya san Allah subhanahu wata'ala kuma ya san kansa. Ba ya ji haushin mutane ba ya riƙa yaban kansa, ba ya dinga sukan mutane ba shi kuma yana tsarkake kansa. A'a, idan ya soki masu wanda suka cancanci suka, in ya dawo ga kansa ya riƙa ganin kansa ba kowa ba.
Ya riƙa jin cewa shi ma a karan kansa tattare yake da aibubbuka, wataƙila ma sun fi na waɗanda yake hango nasu. Wannan shine wanda yake da sanin Allah, sanin addinin Allah yadda ya dace. Wannan shine yanayin da magabata suka kasance a cikinsa. Duk da ɗayansu ya kai ga tsoron Allah da sanin Allah da bin Allah da kiyaye dokar Allah, to yana fifita kowa akan kansa, yana ganin kowa ma ya fi shi, baya tunanin wai ya fifita kansa akan mutane, ko riƙa ganin cewa kowa ya halaka sai shi kaɗai. A'a, shi yana ganin kamar ma ya fi kowa laifi. Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir tabi'i ne babba, mahaifinsa Abdullah ibn Shikhir yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. A Arfa an ji shi yana cewa Allahumma la tarudda an-nasa li ajli, ya Allah kakka ki karɓar addu'ar mutane saboda ni. Wato yana ɗaukan kansa cikin a tsayuwar Arfa kamar zai iya jawo ma mutane Allah ce ba zan karɓi addu'ar su ba saboda cikin ku akwai wane. Saboda haka yana ɗaukan kansa shi zai, in ma akwai wanda zai zama matsala a nan shi ne a filin Arfa. To kaga ina zai tsarkake kansa. Allahumma la tarudda an-nasa li ajli, ya Allah kakka ki karɓar addu'o'in mutane saboda ni. Wannan Ibnu Abi Dunya ya rawaito shi a cikin littafinsa Muhasabatun Nafs. Kwatankwacin wannan ne Abubakar ibn Abdullahi al-Muzani, shi ma ɗaya daga cikin tabi'ai ne. Yayin da ya je Arfa ya dubi mutane tsaye a filin Arfa, sai yake cewa lamma nazartu ila ahli Arafat zanantu annahum qad ghufira lahum laula anni kuntu fihim. Yayin da na kalli mutane a filin Arfa, sai nake jin cewa Allah ya gafarta musu amma ba dan ina cikin su ba. Wato sai nake ganin kamar Allah zai gafarta musu, ni kaɗai zan zama matsala ya su kasa samun gafara. Wannan shi ma yana cikin littafin Ibn Abi Dunya Muhasabatun Nafs. Saboda haka bawa zai riƙa yin kuka a game da wato a kankin kansa, a kansa, a kan laifukansa, ba wai akan ya rasa wani abu na duniya ba, ko kuma an ɓata masa rai ko wani abu wanda yake na ƙyalƙyalen duniya. Allah ya yabi masu kuka saboda shi, saboda tsoronsa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi annabawa da wannan. Ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan su ne waɗannan annabawa su ne waɗanda Allah ya musu ni'ima. Allah ya zano annabawa cikin suratu Maryam kamar da ka sani, wadhkuru fil kitabi Ibrahim, wadhkuru fil kitabi. To bayan ya gama zano su sai ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim. Waɗannan annabawa su ne waɗanda Allah ya musu ni'ima. An'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam, daga zurriyar annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuhin, da kuma zurriyar da muka ɗauko a jirgin ruwa tare da annabi Nuhu, wa min zurriyati Ibrahim wa Isra'il, da kuma zurriyar annabi Ibrahim da Isra'il shine annabi Yaqub, wa mimman hadaina wajtabaina, daga waɗanda muka shiryar kuma muka zaɓa. Allah ce idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama sai su faɗi suna masu sujjada sannan suna kuka. Allah subhanahu wata'ala ya yabe su da faɗuwa su yi wa Allah sujjada sannan kuma su yi kuka saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya yabi mu'mini ahlul kitab, waɗanda suka yi imani daga cikin ahlul kitabi, daga cikin Yahudu da Nasara. Allah ce wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Idan suka ji abin da aka saukar wa manzo Zaka ga idanuwansu suna kwararo da hawaye, mimma arafu min alhaq, saboda gaskiyar da suka sani. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin, suna cewa ya Ubangiji mun yi imani, ka rubuta mu daga cikin masu shaida. Saboda haka yayin da suka ji ana karanta musu ayoyin Allah da maganganun Allah subhanahu wata'ala da umarninsa da haninsa, to yana sa su fashe da kuka saboda jin abin da Allah yake faɗa musu. Haka nan yake faɗa cikin suratul Isra a ƙarshen ta, qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Allah subhanahu wata'ala ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu, ku yi imani da shi ko kada ku yi imani duk ɗaya, ko ku yadda ko ka ku yadda kanku, ba ku cutar da Allah da manzansa da komai ba. Innal ladhina utul ilma min qablihi, waɗanda aka ba su ilimi na gaske gabanin alqur'ani, su ne waɗanda suka yi karanta at-taura da Linjila, suka fahimce ta kuma suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idza yutla alaihim, idan ana karanta musu alqur'ani, yakhruna lil azqani sujada, sai su faɗi suna masu sujada akan fuskokinsu, sai su faɗi akan fuskokinsu suna masu sujada. Yaquluna subhana rabbina, suna cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu. In kana wa'du rabbina la maf'ula, lalle alkawarin Ubangijinmu ya zanto abin aikatawa ne. Wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a, sai su ainihin faɗi akan fuskokinsu suna kuka, kuma wanda ya ƙara musu ƙasƙantar da kai da khushu'i ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fi kowa wannan sifa ta kuka saboda tsoron Allah. Ya fi kowa, kamar yadda ya zo cikin littafan sunan Abi Dawud, Nasa'i, Tirmizi, Musnad Imam Ahmad da waninsu, daga Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir, daga babansa Abdullah ibn Shikhir yake cewa na zo wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama in na same shi yana sallah, wali jawfihi azizun ka azizil mirjali, ay yani yabki ko min al-buka. Na zo na sami Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, amma wani ƙara yana fitowa daga ƙirjinsa kamar ƙarar wato raɓarɓakar tukunya akan wuta, yadda tukunya take tafarfasa tana wannan ƙaran, haka na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shashsheka da kuka da yake a cikin sallarsa. Muna tuna hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yana cikin sahihaini, lokacin da ya kirawo Abdullahi, Annabi ya kirawo Abdullahi dan Mas'ud, ya ce da shi iqra alayya, karanta min alqur'ani. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a aqra'u alayka wa alayka unzil, na yi maka na karanta maka alqur'ani alhalin kai aka saukarwa da alqur'ani. Annabi ya ce na'am, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ina so in ji karatun daga waje wani na. Saboda haka Abdullahi dan Abbas ya ce fa qara'tu alaihi suratul nisa, sai na karanta masa suratul nisa hatta ataitu ala qawlihi ta'ala fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ce fa kaifa, har na zo kan wannan ayar da Allah yake cewa to ya al'amarin zai kasance, ya al'amarin zai kasance idan muka zo da kowace al'umma tare da mai mata shaida, kai ma muka zo da kai mai yin shaida ga wannan al'umma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fashe da kuka, ya ce sai ya ce da ni hasbuka al'an, hasbuka al'an, ya isa haka, ya isa haka. Yace daga kaina haka na duba sai daga hawaye na zuba daga fuskarsa. Wannan ayar da aka zo aka karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tuna irin abin da zai kasance a wannan ranar na tashin hankali da ban tsoro, da irin mawuyacin hali da al'umma za ta shiga ranar gobe kiyama, har ma ya zanto suna roƙon a zo a yi musu hisabi, kowa ya kama gabansa. Ya ce to Allah yake cewa to ya za su kasance yayin da kowace al'umma za mu zo da mai mata shaida, wato annabinta, kai kuma mu zo da kai ka yi wa al'ummar ka shaidar cewa ka isan musu da saƙo. Nabi ya tuna irin abin da zai kasance a wannan ranar da tashin hankali da ban tsoro wanda ya sa shi kuka. Shi ya sa sahabbansa suka kasance sun tasirantu da irin wannan ɗabi'a ta tsoron Allah da yin kuka saboda tuna tsayuwarsu gaban Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ma lokacin da suke ji ana karanta ayoyin Allah. Sayyidina Abubakar ya kasance ya shahara da irin wannan sifa. Ya kasance idan ya tsaya a sallah yana karatun sallah saboda kuka har ma ba a jin abin da yake karantawa. Sai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya ta tsananta gare shi, aka gaya masa cewa lokacin sallah yayi, Annabi ya ce muru Aba Bakrin falyusalli bin nas, ku umarci Abubakar yayi wa mutane sallah, ya ja mutane sallah. A lokacin Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa ya Rasulullah, inna Aba Bakar rajulun raqiqun idza qara'a ghalabahu al-buka. Abubakar mutum ne wanda yake mai tattausar zuciya, idan yana karatu kuka yana rinjayarsa. A wata ruwaya ce lam yusmi'in nas min al-buka, ko lam yusmi'in nas, in yana karatu mutane ma ba za su iya gane me yake karantawa ba saboda shashsheka da kuka da yake yi. Aisha kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, hadisin hijirar da ya yunkuri yayi daga baya ya dawo Makka, tana sifanta shi ta cewa kana Abubakar rajulan bakka'an la yamliku aynayhi idza qara'a al-Qur'an. Tace Abubakar rajulun bakka, mutum ne mai yawan kuka, baya iya riƙe idansa idan yana karanta Al-Qur'ani. Kamar yadda yake cikin littafin Az-Zuhud na Imam Ahmad, Sayyidina Abubakar yana cewa ibku, ku yi kuka, fa in lam tabkau fatabakau. Ku yi kuka idan ba za ku iya kuka ba, ku yi tabaki, wato ku yi kamar kuna kuka, ku yi kamar kuna yin kuka, ko da ba za ku iya yin kukan ba. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya karkasa kuka iri-iri. Akwai kukan da yake buka'il khashiya, akwai wanda yake al-khashiya, akwai buka'ur rahma, akwai buka'ul huzn, wanda bakin ciki ne zai sa a yi shi, akwai wanda tausayi ne zai sa a yi shi, wanda tsoron Allah ne zai sa a yi shi. Akwai kukan da buka'ul muwafaqa, wani ka gani yana yi, kai ma kai. Kamar yadda Sayyidina Umar ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce ma kana nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Lokacin da wannan ayat ta sauka, Allah ce laula kitabun min Allah ba dan hukuncin Allah ya riga ya gabata ba, cewa da abin da mutum yayi ba bisa sani ba, Allah ba zai kama shi da wannan ba, to da ya kama ku da azaba mai tsanani mai girma. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji shawarar Sayyidina Abubakar na cewa a ƙyale asra Badrin, a karɓi fansa daga wajensu. To daga baya wannan ayat ta sauka, kana nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. To shine lokacin da Sayyidina Umar ya zo ya samu Abubakar, Annabi yana kuka, Sayyidina Abubakar yana kuka. Yace ya Rasulullahi, me yasa ka kuka? Ka gaya min abin da yasa ka kuka, in zan iya yin kuka in yi, in ba zan iya ba ni ma in yi kamar ina yi. In ina iya yin kuka in yi, in ba zan iya ba in yi kamar ina yi, da ba kaitu. To akwai irin wannan kukan. To in ba za ku iya ma kukan da gaske ba, to ku yi kamar kuna kuka. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya kasance kathirul buka. A cikin Sahih Bukhari, Shaddad ibn Aus yana cewa ina ƙarshen sahu, A masallaci Sayyidina Umar yana jan sallah, ina can ƙarshen sahu, amma nakan ji shashshekarsa ta kuka, musamman lokacin da ya karanta suratu Yusuf, innama ashku bassi wa huzni ila Allah. In ya zo wannan ayar sai kama kuka. Ce to ina ƙarshen sahu ina jin shashshekarsa. Haka nan Alqamah ibn Waqqas shi ma ya faɗa, shi ma ce haka nan a sallar isha'i, wancan a sallar asuba, ce a sallar isha'i shi ma yana karanta suratu Yusuf, shi ma haka in ya zo wannan ayar shi ma ina jiyo shashshekar kukansa. Kamar yadda yake cikin littafin Zuhud na Imam Ahmad da Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, Sayyidina Umar kumatinsa har wani zane baki guda biyu yake da su a kumatinsa saboda yawan kuka, saboda yawan fitar da hawaye da zubar hawaye a idansa. Haka nan Sayyidina Usman, kamar yadda yake cikin Jami'ut Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, daga Hani Maula Usman yake cewa Usman ibn Affan dan ya zo tsaya akan kabari sai ya fashe da kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka, har gemunsa sai ya jike sharkab da hawaye. Sai a ce da shi tazkurul janna wan nara fala tabki wa tabki min hadha. Kana tuna aljanna, kana tuna wuta, amma ba ga kana kuka ba, amma in ka zo gaban kabari sai aga kana ta kuka. Suna ga kamar ga inda ya kamata ka yi kuka nan, inda aka ambaci aljanna ko inda aka ambaci wuta, amma ka zo kabari ka yi kuka. Sai yake cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabari shine masauki na farko daga masaukan lahira, shine zangon farko daga zangon lahira. Ce fa inna ja minhu fama ba'dahu aisaru. In mutum ya kuɓuta a nan, to abin da zai zo baya zai zo masa da sauƙi. In ya samu tsallake fitinar kabari da jarrabar kabari, to duk abin da zai biyo baya da sauƙi. Ce fa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu min. In kuwa har bai kuɓuta a nan ba, to abin da zai zo nan gaba sai ya fi tsanani kuma. Wannan ta sa duk sanda ya ga kabari yake tuna ranar shigarsa kabari, zai kuɓuta ko ba zai kuɓuta ba. Waɗannan fa su ne waɗanda aka yi musu albishir da aljanna fa, waɗanda an riga an ba su tikiti tini, Allah ya riga ya yi hukuncin yarda, radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya yarda da su, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Duk suna cikin waɗanda suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tahta shajara. Allah ce ya yarda da su. Amma waɗannan kuma su ne suke jin tsoron abin da zai kai ya komo. Amma ɗayan mu ka duba ka gani, idan mutum ya yi wani abin ɗa'a ko wani abin kirki guda ɗaya, sai ta fankama, ta busa hanci, ya riƙa ganin shi ya gama ta wannan ɓangaren. Ce aka ce ka roƙi Allah mana aljanna, ya ce ai shi ya gama da wannan, shi yanzu sai dai ya roƙi Allah lafiya da tsawon rai, amma magana aljanna shi ya gama da wannan, ba ta wannan yake ba. To saboda shi zai ga to menene, yana salloli biyar, in azumi ya zo yana yi, kuma hajjin nan ya je ya je ya kuma zuwa ya je, umaran nan yin ta yake akai akai, sadakan nan zakkan nan bayarwa yake, sadakan nan yin ta yake, to me matsalarsa da Allah kuma? Saboda haka sai ya ga cewa ya gama da wannan babu, shi yanzu abin da yake noma fi duniya kawai, a bashi a nan duniya al'amuransa su yi kyau. To wani alama ce ta shaƙa, alama ce ta tsiyacewa. Mutumin da kai ke da irin wannan tunani, to alama ce ta tsiyacewa. Idan har waɗannan bayan Allah waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu albishir da aljanna tun a nan duniya suna da irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi wa Sayyidina Abubakar izini a masa albishir da aljanna, a yi wa Umar izini a yi masa albishir da aljanna, Aiwa Usman izini a masa albishir da aljanna. Aiwa Ali, dukansu Annabi ya ce a musu izini a musu albishir da aljanna. Amma wa wannan bata sa sun wato sakankance ba, sun miƙe ƙafa sun yi abin da suke so. Annabi yana cewa ma darra Usman ma amila ba'd. Ce Usman ya sayi aljanna da dukiyarsa, kuma duk abin da zai yi nan gaba ba zai cuce shi ba. Dai yana da wannan shaida, amma kuma ka duba in ya zai gaban kabari tsoro ke ji, zai haye ko ba zai haye ba. Tamim ibn Aus ad-Dari, kamar yadda ke cikin kitabun Zuhud na Ibn al-Mubarak da Az-Zuhud na Waki ibn al-Jarrah, Sunan Abi Dawud, Az-Zuhud na Abu Dawud, ya karanta suratul Jasiya har ya zo inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am hasiban ladina ishtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu wa 'amilus salihati sawa'un mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Yanzu waɗanda suka tabka laifuffuka suna tsammanin za mu sanya su, za mu mayar da su kamar waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka, rayuwarsu da mutuwarsu duk ta zama ɗaya. Allah ce tir da wannan hukunci, abin nan da suke hukunci da shi yayi muni. Yayin da ya zo wannan aya sai dinga maimaita ta, ya dinga maimaita ta, ya dinga maimaita ta, yana ta kuka, yana ta kuka har asuba. Ka duba maganar Allah yake kamar da waɗanda suka tabka laifuffuka, am hasiba alladhina ishtarahu sayyi'at, wanda suka tabka laifuffuka. Allah ce shin suna tsammanin mu mayar da su kamar waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka, rayuwarsu da mutuwarsu ta zama ɗaya? Allah ce hukuncin da suke yayi muni. Wannan ayar ta kama masa zuciya. Shi yana wani ɓangare, allazina ishtarahu sayyi'at din ko yana cikin allazina amanu wa amilus salihat? Haka zai ta kuka ya ta maimaita ayar har garin Allah ya waye. Cikin kitab Hilyatul Awliya, Abdul Aziz ibn Abi Rawwad yake cewa wata rana Abdullahi ibn Umar, afwan, Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya zo daidai da Ka'aba, gurin Ka'aba, daidai da ƙofar Ka'aba, yayi sallah, ya ruku'u, ya tafi sujjada, sai fashe da kuka a cikin sujjada. Kukansa yayi kuka, yayi kuka, kuka mai tsanani. ‘Ya'yan Qurayshawa suka zo suka baibaye shi, sun ga yana ta kuka ba ƙaƙƙautawa, suka tsaya a kansa suna mamakin irin wannan kukan da yake yi. To shine da bayan ya ɗago ya ce, kai ɗan ɗan uwana, ka yi kuka, idan ba za ka iya kuka ba ma ka ƙaƙaro shi, ka yi kamar kana kukan. Sannan sai nuna musu wata lokacin ya tafi ɓacewa, sai yake ce masa inna hadha la yabki min makhafatillah. Ga wannan watan shi ma saboda tsoron Allah yana kuka. Saboda haka ba abin mamaki ba ne idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wanda yake kuka saboda Allah cikin mutane bakwai da Allah zai sa su a cikin inuwarsa ranar da babu inuwa sai tashi. Annabi ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira, yana cikin sahihaini. Annabi ya faɗi mutum bakwai, yadhillu sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Bakwai Allah zai sa su a cikin inuwarsa ranar da babu inuwa sai tashi. Kin ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynah. Mutumin da zai tuna Allah ya ambaci Allah shi kadai, amma idanunsa sai ta kwaran yadda hawaye. Saboda haka kuka wajen ambatan Allah, wajen tuna Allah saboda tsoron Allah, wani abu ne da Alƙur'ani ya yaba. Ibn Taymiyyah kamar da ke cikin Jami'ul Fatawa yana cewa fa inna buka al-baki lillah kalladhi yabki min khashyati Allah min afdalil ibadat, min afdalil ibadat. Cikin Majmu'ul Fatawa na 23 shafi na 144, wanda yake kuka saboda Allah, saboda wata matsalarsa ba, to wanda yana daga cikin ibadar da tafi kowace, yana cikin ibadar da suka fi kowace ibada. Sai zama yana kuka saboda Allah, yana fitar da hawayensa saboda Allah. Amma yanzu zuciya ta ƙiƙashi, wani ma ana gaya masa Allah yana dariya, yana izgili. Zuciya ba ta raurawa saboda ambatan Allah, saboda tsoron Allah. Zuciya za zama kamar zuciyar Bayahudi. Allah ka kiyashe mu. Sannan abu na biyu ce wa sana'uhu ala rabbih, da yabansa ga ubangijinsa. Yaba wa Allah da sifofinsa mafiya, da sunayensa mafiya kyau, da sifofinsa mafiya ɗaukaka. Abu ne da bawa ba zai gushe ba yana yaban Allah da sifofinsa, kuma ba zai iya kewaye wannan yaban ba ko ya ƙididdige shi. Idan ya zanto a'lamu khalqillah billah wa akhsha ko wa atqa khalqillah billah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yafi kowa sanin Allah, yafi kowa tsoron Allah, amma shi da kansa ba zai iya ƙididdige yaban Allah subhanahu wata'ala duka ba, to ina ga waninsa. Annabi shi kansa ba zai iya ƙididdige yaban Allah duka ba, yana cewa a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa bika minka wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Ce ya Allah, ina neman tsarinka da yardarka daga fushinka, ina neman tsarinka da afuwarka daga uqubarka, ina neman tsarinka da kai daga gare ka, wa bika minka, ce la uhsi thana'an alayk, ba zan iya kididdige yabo gare ka ba, ba zan iya yabo gare ka ba, in gama yabo in faɗi duk abin da ya dace in faɗa, ba zan iya ba. Anta kama asnaita ala nafsika, kai kamar yadda kai yabi kanka. To wannan shine a'lamu khalqillahi billah, yafi kowa sanin Allah, yafi kowa tsoron Allah, amma shi da kansa yana cewa ba zai iya ƙididdige yaban Allah gaba ɗayansa ba. Sana abin da ake nufi sana shine takrirul mahamid, ce ta maimaita yaban Allah, ta maimaitawa, ya ta maimaitawa, yana yi yana sake yi. Kamar yadda zo hadisin Abu Huraira cikin Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a sallah idza qala al-abdu alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah hamidani abdi hamidani abdi. Yayin da bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai bawa ya ce hamidani abdi, bawa na ya yabe ni, ya min kirari. Wa idza qala arrahmanir rahim qala athna alayya abdi. Idan ya ce arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, sai ya ce bawa na ya yabe ni, saboda ya maimaita yabo. Da farko ya ce alhamdu, sannan ya sake arrahman, sai ya ce arrahim, to sai ya zama yabo. Sannan idza qala malik yawmiddin qala majjadani abdi. Da ya ce malik yawmiddin, sai ya ce to bawa na ya karin kambama ni, ya girmama ni. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin hadisin Abdullahi dan Abbas a cikin Sahih Muslim, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dago daga ruku'u yakan ce Allahumma rabbana lakal hamd ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد فكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. نبي إن يدغو daga ruku'u yakan faɗi wannan, ya ce Allahumma rabbana lakal hamd, godiya ta tabbata gare ka ya Ubangijinmu, mil as-samawati, cikin sammai, cikin ƙasa, wa mil'a ma bainahuma, da cikin abin da ke tsakaninsu, wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, da cikin duk abin da kaga dama, ahla sana'i wal majd, kai ka cancanci yabo, kai ka cancanci girma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi alhamd, ya faɗi ath-thana, ya faɗi al-majd, kamar yadda yake a cikin wancan hadisi na Abu Huraira na farkon Fatiha. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin shafa'a, dogon hadisin nan da Annabi ya faɗa, shafa'atul uzma, wacce za ta kasance a farfajiyar ranar gobe kiyama, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce shetan nasa ne, ana laha, ana laha. To a lokacin ya ce zan garzaya in tafi in yi sujjada, thumma yaftahu Allahu alayya min mahasni ath-thana'i alayhi shay'an Lam yaftahu ala ahadin qabli. Sai Allah ya mun buɗe, ya mun buɗe da maganganun yabansa da kuma kyautata yabo gare shi, yaban da Allah bai yi ma wani gabani na irin wannan buɗin ba. Kaga amin wato a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa har a zuwa wannan lokacin kuma ya yaba wa Ubangiji yabo wanda yake mara iyaka. Lokaci tsaya a nan, abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.